Ne ce, malam, da fatan kawo ni lafiya. Da Allah malam, ka taya ni da addu'a domin bashi yayi min yawa. Har bana iya bacci, ko sallah nake ina tunanin bashi a kaina. Ina cikin damuwa malam sosai, a taimaka min da addu'a. Kuma kai ma ga addu'a da za ka yi. Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Ita wannan addu'a wata mu'jiza ce don daga bakin Annabi take alayhi salatu wassalam. Mutukar mutum ya riƙe addu'an nan yana yi, in dai akan matsalar bashi ne, kuma da gaske yake so yake biya, kuma da gaske yake bashi da abun biyan, kuma da gaske yake abin ya dame shi, kuma yayi addu'ar da gaske, fuskanci Allah da gaske, zai ga abin mamaki. Mutane da yawa sun gaya mun suka ce, wallahi malam, tun da ka faɗa addu'ar nan muka riƙe ta akan harkar bashi mun samu sauƙi. Ko na wani ya kira daga Abuja ya ce, malam, na bugo ne ne godiya. Rannan ka faɗi wata addu'a na shiga matsalar bashi. Ce wallahi na riƙe addu'ar nan ba adadi, kawai yi nake yi. In tashi ƙarfe 3 dare in ta yi har asuba. Kuma da wuri nake zuwa masallaci kafin a fara sallah, ne na fula in zauna in ta yi, an gama sallah ma in zauna in ta yi. Ce wallahi malam, yanzu Allah ya kawo min hanyoyi duk na biya ba su suka nan. Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Allah ka wadatar da ni. Allahumma kfini, ka wadatar da ni an halalika an haramika wa aghnini fadlika amman siwaka. Allahumma kfini bi halalika an haramika. Allah ka wadatar da ni da halal gabarin haram, kuma ka wadatar da ni daga falalarka gabarin waninka. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. اللهم أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم أنت الأول وليس قبلك شيء، وأنت الآخر وليس بعدك شيء، وأنت الظاهر وليس فوقك شيء، وأنت الباطن وليس دونك. اغنني، نعم، اقض عني الدين وأغنني من الفقر. اقض عني الدين. Bayan ka yi tawassalin nan sai ka ce, to Allah ka biya mun bashi, wa aghnini min al-faqr, kuma ka wadatar da ni daga talauci. Wannan addu'a ka riƙe ta za ga abun mamaki akan harkar bashi da kuma harkar damuwa, musamman akan harkar kuɗi, kuma a ce duk na gaskiya ne. Malam, shin ko ya halatta ga wanda yake zuwa aiki ranar Juma'a ya tashi 12:30? Zai yiwu ga mutum ya yi wankan Juma'a tun ƙarfe 7, sai ya zanto da mutum ya tashi aiki sai kawai ya wuce masallaci daga can? Malamai sun ce wa guslul muttasil bir rawahi, ka yi wanka da daga shi sai tafiya masallaci. Abinda suke nufi, inda dama daga ofishinka ka kuma yin wanka sai ka tafi masallaci. In ko sana'ar da kake wacce ba a ƙura ce, yanzu amma wanda yake aikin fawa ko yake aikin siminti ko yake aikin baƙin mai ko yake aikin yashi ko gari ko ƙasa, lebura, ko mai aikin ƙarni na nama ko ƙarni na kifi, wannan aka ce ya wuce masallaci ai ɓarna zai. Ko wani ya sha sabuwar rigar safara, kai ka zauna a nan kana bakanike ne, kai ka zauna da rigar ka ta kanikanci, in ka goga masa mai, wannan mai kifi ne ya zauna nan ya goga masa ƙarni, ai kaga gurin ma ba zai zaunu ba. Amma idan sana'a ka ta ofis sai ka shalla wankanka kuma a cikin AC kake tana busa ka, har lokacin Juma'a yayi ba ƙura ba wani datti, kawai sai kai alwala ka tafi. Amma dai ka san sana'a ka wacce za a yi ƙura ce, ko a shiga rana, ko a yi datti, ko a yi dauɗa, ko a yi ƙarni, na'am, ko mutum ya yi baƙi ko ya ƙura ko ya busu-busu, ya kamata ka sake yin wanka. A ko da gidan wanka ne ka je, kuma ofishinku akwai wurin wanka, sai ka tafi da kayanka a leda. Idan an zo Juma'a sai ka ciro kayanka ka je kai wanka ka sa, in ka dawo daga Juma'a sai ka mai da kayanka leda, ka mai da na aiki, ka ci gaba da aikinka.